Mairo, littafi na 20, sannan kuma littafi na ƙarshe. To alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mairo, littafi na 20, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 19, muka dakata daidai inda har ya fice hannu take ɗaga mishi yana ɗago mata, sai dai mai gadi ya rufe gate ɗin, sannan ta juya ta koma cikin falo. A littafin da gabata a wurin muka dakata. Shigowanta ya sa momin ta kalle ta tana murmushi. "Allah ya sauke ki lafiya Maryam, wannan ciki sai ka ce yan biyu." Haka ya yake cewa, shi ya sa ma kowane aikin kirki wai bana iyawa. Ta faɗa tana ƙoƙarin zaunawa. Ai dole yanzu ma dan kar Baba Ladi ta ce an bar ta ita kaɗai. Ai da sai ki zaman ki har yau har ya dawo. Ai sai ya dawo za mu je. A'a, ya ce da maraice yayi na tura ki gida, kar na bari dare yayi. Kallon momi tai. "Momi, ba ɗaurin aure zai je ba?" Murmushi momi tai. "Ya je Kaduna, amma ya ce kar a faɗa miki sai ya tafi." Nan da nan gashin jikinta ya tashi, idonta suka cika da ƙwalla. Kankace kwabo har hawaye sun fara taruwa mata. Momi ta ce, "To, ai ba daɗewa zai yi ba, kwana 2 zai yi ya dawo." Kuka ta sama ma momi. "Ni ko wallahi ba zan koma ba sai ranar da ya dawo, ko shekara zai. To ga ki ai ga guri, ai in dai zama ne ita Ladi an jima sai Nura ya je ya ɗauko ta ko? Har ki dawo. Sai ya biyo miki da kayan ki shi ma." Duk da haka ta daɗe tana kuka, sannan ta share hawayen da ta cire hijab ɗinta. Mummy ta tashi ta ɗauko mata fruit. Tun da ya tafi kullum cikin kiranta yake, na safe daban, na rana daban, na dare ma daban. Ranar da zai dawo Mairo ta tashi da wani irin matsanancin ciwon kai da zazzaɓi. Wuni ta yi kwance, breakfast ma da ƙyar ta yi, bata fito ɗakin ba sai da momi ta ƙara shirya makasin komai da ta san zai buƙata, don ya faɗa mata gashi nan zuwa zai sauka. Abinci kusan kala uku momin ta shirya mishi, sannan ta je ta yi wanka. Mairo ma wankan ta shirya cikin wani lace sky blue. Ba ta yi makeup ba, powder kawai ta shafa sai mai da leɓe, ta dawo ta falo ta zauna. Fuska babu yabo babu walwala ta zauna. Zaune ta yi a falo har kusan 5 na yamma, akai akai take duba wayarta da ke saman hannun kujera kamar mai jiran kira. Gabanta sai faɗuwa yake. Guraren 5:30 ta samu kanta cikin wani yanayi kamar ta fasa kuka. Sai juye-juye take tana sauƙi a jan zuciya. Amma yaya ya daɗe bai iso ba, ko bai taso da wuri ba ne? A fili ta fita tana kallon ƙofar ɗakin momi. Wata zuciyar na nuna mata ta kira shi, sai kuma ta ji ba za ta iya ba. Tana haka ta ji fakin ɗin mota da ƙarfi, ta zabura tana kallon ƙofar, bugun gabanta ya ƙaru. Usman ne ya shigo, hawaye na mishi zuba. Suna haɗa ido ya saurin sadda kanshi ƙasa yana share hawaye. Zaro ido Mairo ta yi, nata idon suka cika da ƙwalla. "Lafiya Usman, me ya faru?" Ta tambaya murya na rawa. "Ba komai momi, ba komai, ina momi?" Kasa bashi amsa ta yi, ta ƙura mishi ido tana son karantar abin da ke ɓoye mata. Fitowar momi ce ta sa ta ɗaga kai tana kallon upstairs. Hawayen da ta gani a fuskar Usman su ta sake gani shimfiɗe a fuskar momi. Rawa jikinta ya shiga ta fara wani wahalallen numfashi kamar haɗin baki wayarta ta yi ringing. Ai da sauri ta kalli wayar tana haɗin yawo. Cikin hanzari Usman ya kai hannu ya ɗauke wayar ya kashe. Ƙara zaro ido Mairo ta yi, hawaye suka shiga zubo mata kamar an koro su. Momi na ta dafa ta, ta saki wani irin razananniyar ƙara ta faɗi a zaune. Da sauri momi ta kama ta, wani irin riko Mairo ta yi ma momi da ƙarfi tana wasu zafafan hawaye. "Momi, ya rasu ko? Ya rasu?" "Ba rasuwa ya, accident yayi a hanyarsa ta dawowa." Usman ne ba ta amsa. Dan momi in ban da kuka babu abun da take. Kai ta girgiza. "A'a, na san ɓoye min kuke yi. Ya rasu, na shiga uku, na bani, na lalace. Inna lillahi, wayyo Allah na." Bakinta momi ta toshe tana girgiza mata kai, a'a. Sun daɗe a haka kowannen su sai kuka yake. Usman ne ya ƙarfin halin cewa, "Momi, kuka ba yayi, addu'a zaki, bari na je asibitin na gani." Momi na ƙoƙarin tashi Mairo ta riƙe ta. "Zan bi ka Usman, zan bi ka." "A'a Maryam, ki zauna gida har na dawo." Momi ce take magana cikin kuka. "A'a momi, don Allah a bar ni na je, ko da gawar shi ce na gani, babu wani abun da za ku ɓoye min. Na riga da na gaji, na ji komai, don Allah momi kar ki min haka." Shiru momi ta yi kamar mai tunani, sannan ta nufi upstairs ta ɗauko hijab ɗinta tana kana ta fito. Momi da kanta ta sama Mairo hijab.
Sannan ta sama kanta suka fice. Suna isa asibitin suka nufa gurin da wata nurse ta nuna musu. Tsaye suka yi bakin ƙofar cirko-cirko, kowannensa fuskarsa hawaye in banda Usman da yake ƙoƙarin danne kuka. Likitoci uku ne a kan shi suna aiki na bashi taimakon gaggawa. Sun yi awa 3 a ɗakin suna abu ɗaya, da ƙyar suka samu numfashin shi ya tsaya daidai yadda ake buƙata, sannan suka ci gaba da duba sassan jikin shi. Ko a hakan ma sun daɗe sannan suka fito. Da sauri Momi ta tare su. "Dakta, ya yana da rai kuwa?" Ido dokta ya sakar mata sannan ya kalli Usman ya sake kallonta ba tare da ya yi magana ba. Momi cikin kuka ta ce, "Dakta, ka faɗa mana kawai in mutuwar shi ce. Ni uwar shi ce, wannan ƙanin shi ne, wancan kuma matar shi ce, ka faɗa mana kawai." Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, bai mutu ba. Ya dai ji mummunan rauni ne, babu karya a ciki, amma dai awazon shi sun samu matsala wadda ya haddasa murɗewar jijiyoyin shi." Kuka Mairo ta sa, "Dakta, kawai ka ce mana ya mutu." Nan ya kalle ta, "Bai mutu ba. Nan da wasu awanni zai farka, har magana za ku iya yi da shi, amma ba zai iya tashi ba ko cin abinci. Shi ne kawai ba zai iya ba, amma dai ku yi haƙuri, kun ji ko? Za a mishi aiki." Usman ya faɗi haka ne dafe da kai yana faɗi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ma durƙushewa ta tana kuka. Mai rokan hawaye tsaya mata suka yi, ƙofar ɗakin kawai take kallo. Ni kuma na kasa gane shin farin cikin an ce yana raye ne ya hana mata kuka, ko kuwa dan an ce ya samu matsala ne shine bakin cikin ya hana ta kuka. Ban san menene ba. A hankali dai ta jingina jikinta jikin gini da ke bayanta, ta sulale ƙasa zaune ta rabka tagumi. Da ƙyar Usman ya lallaɓa Momi ta tashi daga inda take ta zauna saman kujera. Nan ya zauna kusa da ita yana bata haƙuri. Kiran sallan isha'i ce ta sa kowannensu ya tuna da bai yi magariba ba. Da sauri Usman ya tashi. "Momi, bari na je na yi sallah." Kiran shi ta yi, ya juyo ta ce ya bata wayar shi. Ba musu ya miƙa mata ya fice. Wata namba ta sa ana ɗauka ta faɗa mata wasu abubuwa da za a ɗauko mata. Bayan ta ajiye wayar ta kalli Mairo ta ce, "Zaki wani abu ne?" Kallon ta kawai Mairo ta yi, ta kau da kai ba tare da ta bata amsa ba. Zirga-zirga 'yan uwa da abokan arziki da suke kusa suka dinga yi a asibitin, duk da likitoci ba su bar kowa ya shiga ba. Sai dai su yi ma Momi da Mairo sannu da su tafi. Guraren ƙarfe 3:30 likitan ya sake shiga ɗakin. Bayan wasu 'yan mintuna ya fito yake kiran Usman da ke zaune saman kujera. A hankali, don a zaton shi sun Momi sun yi bacci. Ganin duk sun zaburo ya sa ya ɗaga musu hannu. "No, ku yi zaman ku, shi kawai nake buƙatar ya zo." Da sauri Usman ya tashi ya je ya nufe shi. Shi kuma ya ƙarasa buɗe mishi ƙofar suka shiga ciki tare. Mai da ƙofar ya yi kulle, sannan ya kalli Usman ya ce, "Ya farka, baya buƙatar hayaniya, shi yasa na kira ka. Kai kaɗai, don na san za su iya yi mishi kuka. Kar wani abun ya faru." Usman ya riƙe shi, "Da gaske doctor?" "Gashi can zaka iya zama ka gan shi, sai dai ba zai iya magana ba sai nan da awa 2." Cikin sauri ya ƙarasa gaban gadon yana kallon Kasim, shi ma shi yake kallo. Kowanne idon shi cike da hawaye. A hankali Usman ya kira sunan shi cikin muryar kuka. "Yaya?" Nan dakta ya tare numfashin shi. "Na faɗa maka baya son hayaniya. Cikin yanayin shi zai iya ƙaru. Abin da yake ji zai iya ƙaruwa idan ka tada mishi hankali. Don haka ina son ka zauna da shi ne kawai har lokacin da zai yi maka magana. Kuma kar ka bar su su shiga har sai na ba da izini." Kai kawai Usman ya ɗaga mishi ya ja kujera ya zauna. Shi kuma dakta ya juya ya fice. Momi na ganin ya fita ta tare shi. "Dakta, ko ya mutu ne?" Murmushi ya ɗanyi, "A'a, bai mutu ba. Ɗanki fa shi da ba shi da wata matsala idan ba wannan matsalar da na faɗa miki ba." "To yanzu dakta, babu wani abun da za ku iya yi kenan ku shawo kan wannan matsalar?" "Za a iya mana, za a iya yi mishi aiki. Sai dai aikin da hatsari sosai, kuma dakta ɗaya ne ya ƙware sosai akan wannan matsalar duk Najeriya, shine Dr. Sirat, kuma yanzu an mayar da shi aiki Abuja. Sai idan transfer za a yi muku ku je can Abuja, ko kuma ku fitar da shi waje gaba ɗaya gun ƙwararrun su gwada su kalli abin da ya kamata su mishi. Dan ma ina kamar hakan zai fi." Rufe baki Momi ta yi, hawaye suka zubo mata. Haƙuri dakta ya bata sannan ya saka kai ya fice. Sai da awa 2 ta cika cif sannan Kasim ya lumshe ido ya haɗe wani yawo, har a lokacin Usman kallon shi yake na hawaye. A wahalce ya soma magana, "Ina Momi?" Bari jikin Usman ya shiga, cikin rawar murya ya bashi amsa, "Tana waje yaya." "Ya jikin naka? Maryam ta yi kuka ko?"
A'a, ba ta yi ba. Kar ka min ƙarya, Usman. Ta yi. Yaya? Da ita da Momi duk sun yi kuka. Har a lokacin idon shi a rufe yake yana magana, duk da turo ƙofar da momin ta yi ta shigo bai sa ya buɗe ba, sai hawaye kawai suke mishi zuba. Cikin muryar kuka momi ta kira sunan shi, Kasim. Ya daɗe kamun yayi magana, "Momi, ki bar kukan nan, bana so kina kukan nan, ko na mutu bana so ki." "Ba zan iya ba Kasim, ba zan iya jure ganin halin da kake ciki ba. Idan ban yi kuka ba, me kake so ne Kasim? Wayyo Allah." A hankali ya buɗe ido ya kalle ta. "Momi, ina kuka ne saboda ni kaɗai na san abin da nake ji, sannan ina tuna yadda rayuwarku za ta kasance idan babu ni." Cikin kuka momi ta ce, "Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ka bar mu ba Kasim. Kada Allah ya nuna min san wannan ranan. Kada Allah ya sa ina raye za ka mutu. Ina Mansura, ina Maryam?" Mansura tana can kwance tun da labarin ya same ta ta faɗi ana mata ƙarin ruwa. Maryam kuma tana nan waje zaune. Usman ne ya bashi amsa. Ya ɗan daɗe kamun ya ce, "Kira min ita." Da sauri momi ta juya, sai da Usman ya yi kamar ya dakatar da ita akan abin da dakta ya ce, sai kuma ya ji ba zai iya ba. Da sauri sauri, gudu gudu Mairo ta shigo ɗakin ta ƙaraso kusa da gadon shi. "Sannu ya, sannu." Abin da ta dinga furtawa kenan tana wani yawo da ido kamar firgitacciya. Cikin ta ya ƙura wa ido, sannan ya kalle ta ya sakar mata murmushi ƙarfin hali tare da kiran sunanta. "Maryam." Da sauri ta amsa, "Na'am yaya." Allah ya sauke ki lafiya. Yaya, Allah ya baka lafiya, tashi kafaɗarka. Hannu ta kai tana taɓa shi. "Amin, amma dan Allah ku bar kukan nan, bana so kuna min kuka, ko da na mutu ne, kun ji?" Kai ta girgiza. "A'a, ba za ka mutu ba yaya, ba za ka mutu ba. Idan ka mutu ni ma mutuwar zan yi." "Ba za ki mutu ba, ni ne dai zan mutu. Ke za ki rayu, ke da abin da kika haifa cikin jin daɗi, kin ji?" "Ta ya kake tunanin za mu rayu cikin jin daɗi ni da abin da na haifa idan ba ka rayu? Kunci ne kawai zai mamaye mu. Don Allah ka daina wannan maganar, ba za ka mutu ba." "Mutuwa wajibi ce Maryam, dole ne sai mun mutu, shi yasa ake son a riƙa tuna ta a kowane lokaci." Rushewa Mairo ta yi da kuka mai ƙarfi ta riƙe gado da yake kwance. Hakan ya haddasa shigowar likita da sauri. Faɗa sosai ɗayan likitan ya yi ma Usman, sannan duka suka dawo su waje. Kuka sosai Mairon ke yi wadda har sai da ya haddasa mata ciwo a ƙasan mararta. Ana sauke sallan asuba Siraj ya diro cikin asibitin. Momi na ganin shi ta tsaye da sauri tana kallon shi har ya iso. Fuskar shi cike da tashin hankali ya ce, "Momi, ya jikin nashi?" "Yana ciki, ba zan ce maka da sauƙi ba tunda yana magana, amma yana cikin mawuyacin hali." Kai Siraj ya ɗaga, wadda hakan ya sa ya hango Mairo da ke kwance saman kafet dafe da ciki, idon shi cike da tab da hawaye. Ai da sauri ya share hawayen ya ƙara matsawa kusa da Momi ta yadda Mairon ba za ta ji abin da yake faɗa ba, ya ce, "Momi, me yasa kika sanar da ita? Me yasa kuka zo da ita har asibiti? Ba a sanar da mace mai ciki irin wannan tashin hankali." "Ni ma ba a san raina ta sani ba. Haka kawai," Momi ta ce mishi ta ci gaba da kukanta. Hannayen shi yasa a juyo ya sake ajiyan zuciya, sannan ya nufi ƙofar ɗakin. Tsaye yana kallon shi bayan ya mai da ƙofar ya rufe, kamun ya ƙarasa kusa da shi ya kira sunan shi. "Yaya, ya jikin naka?" Da ƙyar ya amsa mishi, "Alhamdulillah Siraj, ka iso?" "Eh, me kake ji yanzu?" Bai ba shi amsa ba, sai kawai ya ce, "Siraj, please ka kula da Momi sosai da kuma abin da Mairo za ta haifa. Na san za su iya shiga wani hali idan ba kowa kusa da su, musamman Momi." Kallon rashin fahimta Siraj ya yi mishi, "Me kake magana a kai ne?" "Siraj, bana jin zan tashi daga ciwon nan, ina jin ajali na yana kusa da ni." "Wa ya baka tabbacin zaka tashi? Wa ya baka tabbacin ba za ka tashi ba?" "Babu, ni ne na ji a jikina. Zafin ciwo ne, kuma insha Allahu za ka warke. Ni dai ina son ka kula da Momi Siraj, kar ka bata ta shiga damuwa." Siraj zai sake yin magana ya ji an turo ƙofar ɗakin. Hakan ya sa shi ya juya yana kallon Mansura da wata mata ke riƙe da ita. Daga jiya zuwa yau kawai ta yi wata iriyar rama, idan ta yi baƙi kamar ba ita ba. Har kusa da gadon matar ta kawo ta, ita kuma ta fashe da kuka tana kallon ƙasan. "Ina ma ni Allah ya ɗora wannan ba kai ba, ina son ka Kasim sosai." Cikin sanyin murya ya ce, "Na sani Mansura, shi yasa na so na rayu ta jin daɗi tare da ke, na so na ga jininki." Durƙushewa ta yi gaban gadon tana kuka. "Haƙiƙa na cutar da kai Kasim, duk wani haƙƙi da yake a kaina naka ba na yi. Kana son haihuwa amma na dinga shan magani akan kar ka Kar ka ɓata min rai, ka ƙyale ni. Har mahaifata ta lalace ta yadda ba zan iya haihuwa ba yanzu. Ba amfanin yin wannan maganar a yanzu. Ni dai abin da nake so da ke shine kada ki cutar da abin da Maryam za ta haifa don Allah. Duk abin da Maryam za ta haifa Kasim jininka ne, ba zan taɓa cutar da shi ba. Zan nuna mishi so kamar ɗan cikina. Za mu ba shi kyakkyawan tarbiyya, ba za mu sake faɗa ni da Maryam ba. Za mu zauna a gida ɗaya, zan riƙe ta kamar ƙanwa, na yi maka alƙawari. Ba tashi zan yi ba Mansura, don haka babu amfanin yin wannan maganar. Kawai dai ina son ki kula da abin da Maryam za ta haifa kamar naki. Kai ta girgiza tana wani irin hawaye. Ba zan iya rayuwa ba Kasim babu kai. Ni ma na sani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Na sani, amma daga yanzu zaki soma. Cikin kuka mai ƙarfi ta ce, a'a Kasim, ba za ka mutu ba ka bar ni. Ba za ka mutu ka bar ni ba, tare za mu tafi. Nan Siraj ya kalli matar da ake riƙe da ita, ita ma tana kuka, ya ce, fitar da ita waje please, yana cikin zafin ciwo yanzu. Ba musu ta kama ta tana kuka suka fice. Tashi shi ma ya fice yana mishi hawaye. Jinginawa ya yi a jikin ƙofar yana kallon Mairo da ke kwance dafe da ciki bayan ya fito. Can ya ƙaraso kusa da ita yana kallon rabon kallonta, rabon da ya sata idon shi tun ba a ɗaura mata aure da Kasim ba. Duk da zuwan da yake sai dai ya ce yana gaishe ta, amma bai taɓa yarda sun haɗu da ita ba ko sau ɗaya. Tana kallon shi ta fashe da kuka. Siraj, yaya, abin da ya furta kenan tana riƙe da mararta. Nan ya kalli Momi ya ce, ko naƙuda ce? A'a, ba watan haihuwanta ba ne, cikinta wata 8 ne. Nurses Siraj ya kwala makira, cikin hanzari suka iso ya nuna musu ita. Bayan sun ɗauke ta ya je ya kira wa dakta mace don ta kula da ita. Ba a fi minti 5 da zuwan shi ba. Ba a fi minti 5 zuwa 6 da barin gurin ba Yarima iso. Kana ganin shi shi ma za ka san hankalin shi a tashe yake. Kallo kawai ya yi musu, ya ma Momi a matsayin gaisuwa, don yadda ya gansu cirko-cirko bai iya yi musu magana ba, sai kawai ya turo ƙofar ɗakin ya shiga. Sannu firin, Allah ya baka lafiya. Abin da yake faɗa kenan yana ƙoƙarin ƙarasawa kusa da shi. Yarima. A hankali Kasim ya kira sunan shi. Amsa ya yi tare da jan kujera ya zauna. Na'am, ya jikin naka? Wata alfarma nake roƙo a gare ka. Alfarma kuma Kasim, kamar ta me? Ya daɗe kamun ya ce, na san ka tsane ni Yarima, amma ina roƙonka don Allah kada ƙiyayyar da kake min ta shafi Maryam ko abin da za ta haifa, please. Murmushi Yarima ya yi idon shi cike da hawaye ya ce, I hate you no more Kasim. Ban yi maka tsanar da har zai iya sa na cutar da iyalanka ba, kuma duk wannan ma a baya ne na maka. Na maka alƙawari babu abin da zai sake shiga tsakaninmu. Yes, babu. Tun da zan mutu, zan yi tafiya, zan bar duniyar. Kafaɗar Sheri mai dafa, za ka tashi Kasim. Za mu sake zama abokai kamar lokacin da muna a ƙanana. Ba zan tashi ba Yarima. I feel it. Idon shi cike da hawaye yake magana, hannu Yarima ya sa ya toshe bakin shi ya lumshe ido. Suna haka Siraj ya shigo, wata nurse na bayan shi riƙe da akwatin magani. Tun daga bakin ƙofa ya ce mai Yarima, ka tashi ka fice, yana cikin zafin ciwo yanzu baya buƙatar kowa kusa da shi. Sai da ya buɗe ido ya sake kallon Kasim sannan ya tashi ya fice. Sirinji Siraj ya ɗauka ya shiga ɗura mishi allura yana faɗin, ya kamata ka samu bacci yanzu. Kar ka min alluran nan Siraj. Dole ne a yi maka ita yaya. Kana buƙatar hutu. Ba ka tsoron idan kai min wannan alluran na yi ta baccin da ba zan farka ba? Tsayawa Siraj ya yi cak sannan ya lanƙwashe alluran har ta soma mishi. Ya lanƙwashe allura har ta sokar mishi hannu. Ai da sauri nurse ɗin ta aje abun da ke hannunta ta riƙe hannun shi tana faɗin, calm down doctor. Bai kula ta ba ya shiga faɗa da Kasim idon shi cike da ƙwalla. Irin wa'annan kalaman naka suna haddasa ma mata naƙudar da lokacin haihuwa ba ta yi ba, wadda hakan kan iya haddasa mutuwar abun da za ta haifa ko kuma ita kanta. Me yasa kake irin haka ne yaya? Siraj, ba kowane bawa ne idan zai mutu yake samun irin wannan damar da na samu ba, na aiwatar da wasu abubuwa da harshe na da kuma bakina. Gurfana Siraj ya yi gaban gadon kamar mai roƙon gafara yana kuka, don Allah ka bar irin wannan maganar yaya. I don't want to lose you. Of course, yau Hakan za ta faru. A wahale yake maganan, ta yaya kake tunanin ɗan uwanka zai rayu idan ba kai a kusa da shi? Ka dawo da aikinka a nan Siraj, dan idan ka ci gaba da zama Abuja abin zai yi ma momi yawa. Gefen rigar shi Siraj ya sa ya share hawayen shi ya tashi ya fice ba tare da ya masa alluran ba. Bayan awanni 2 Mairo tana ta naƙuda, cikin ikon Allah Allah ya kama ta sauƙi ta santalo kyakkyawan ɗanta. Nan wasu nurses suka hau gyara ta. Doctor ta shiga ci gaba da yi mata abubuwan da ake ma mace wanda ta ci aka cire mata ɗa a ciki, ko in ce ta haife shi. Sai da suka gyara ta tsaf sannan wata nurse ɗin ta fita karɓan kayan jariri. Bayan sun saka mishi kaya suka naɗe shi tawul suka fito da shi suka miƙa ma momi da ke ta kuka tare da dariya. Mansura ce ta riga kowa karɓar shi, ta manna mishi kiss a goshi sannan ta nufi hanyar da za ta kai ɗan gurin Kasim. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Momi na bayan ta, kowanne fuskar shi da hawaye. Kusa da gadon ta tsaya tana nuna mishi jaririn. Maryam ta sauka Kasim, mun samu ɗa. Yana kallon yaron ya lumshe ido, hawaye suka gangaro mishi suka shiga cikin kunnen shi, sai numfashin shi ya fara rawa. To, na san cewar ina tafiya ba yadda na saba karatu ba, wasu za su ji shi wani iri. Saboda haka ku yi haƙuri, kamun nan kuma duk yadda kuka tsinci labari ku ringa rage ƙorafi musamman ma ga marubuta, saboda yadda ta tsara labarin tun farko haka take rubuta. Babu amfanin son wanda kake so a cikin labari ya kasance shine jarumi ko kuma shine zai yi nasara, ko kuma ka hana shi mutuwa ko kuma ka hana shi yin wani abu. Hakan ba daidai ba ne ga masu saurare ko kuma masu karantawa. Duk lokacin da kika ɗauki labari kina karanta, duk ƙoƙari idan kin kalla an yi bakin ƙoƙari kawai ki bar shi hakan, saboda ba lallai ba ne an yadda kike so kuma a samu abin da ake so. Wannan shawara ce, na san ba umarni ba ne, ban isan ba da ba. A yi haƙuri dai a saurare mu a haka ko? Wannan shine page ɗin ƙarshe ko in ce kuma zango na ƙarshe. Taimakon gaggawa likitoci suka shiga bashi, cikin taimakon Allah numfashin nashi ya dawo daidai. Su momi na tsaye waje cirko cirko lokacin likita ya fito. Jiki na rawa momin ta shiga tambayar ɗayan likitan yana da rai kuwa? Sai da ya saukar da ajiyar zuciya sannan ya ce yana da rai, amma abin da kuka yi kasada ne babba, dan ba a nuna wa mara lafiya abin da zai tada mishi hankali irin haka. Alhamdulillah, Mansura ce ta yi godiyar Allah tana share hawaye. Dakta ya ce daga yanzu kada wanda ya sake shiga ɗakin sai da izinin dakta. Kai momi ta gyaɗa daidai lokacin da Siraj ya iso yana faɗin an ce numfashin shi ya ɗauke ko? Eh, amma ya dawo yanzu komai yana tafiya daidai. Dakta ne ya bashi amsa. Kan shi ya fara shafawa yana ma Allah godiya. Dakta ya kalle shi ya ce Dakta Siraj, ka yi mishi tiyatar yanzu kawai don akwai jijiyar da take taushe mishi numfashi. Kaga idan aka yi komai zai iya zama daidai. Siraj ya nisa ya ce ni ma haka nake tunanin, don idan an ce sai ya warke za a yi to kamar wani sabon ciwon ne kuma. Good, haka nake nufi. Kuma kaga idan zai warke zai warke gaba ɗaya ne, ba sai ya yi jinya biyu ba. Haka za yi, amma sai na ga kamar tafiyar numfashin nashi tukunna, sai na kamar yadda abun ya yi. Sai na ga kamar yadda numfashin nashi yake tafiya, sai na ga yadda abun ya kasance tukunna. Ok, haka yayi, amma kar ka sake bari wani ya sake shiga ɗakin ko da momi ce. Ya faɗa yana murmushi. Kai Siraj ya kaɗa mishi yana kallon momi sannan ya nufi ɗakin. Sai da Siraj ya ɗauki awa 2 yana ganin tafiyar numfashinsa sannan ya saka aka shirya mishi komai ya shiga ɗakin tiyata da shi. Awar shi 4 ɗakin tiyatar har 'yan mintuna sannan ya fito tare da wasu manyan likitoci. Sai da ya shiga wani ɗan ɗaki ya cire kayan da ya fito da su daga ɗakin tiyatar sannan ya nufo gurin da su momi suke. A fuskar shi momi ta karanci abun da ke bakin shi. Da murmushi ya ƙarasa yana kallon momi da ita murmushin take idanta da hawaye. An yi nasara momi, babu sauran kuka sai dai a yi addan Allah ya bashi sauƙi. Gode ma Allah momi ta dinga ita da Mansura da sauran 'yan uwa da abokan arziki da suke a gurin. Murmushi Siraj ya nufi ƙofar ɗakin da aka canza makasin. A nan ya tarar da Yarima tsaye hannayen shi sanye cikin aljihu. Uffan Siraj bai ce mishi ba sai ma kau da kai da suka yi. Murmushi ya yi ya miƙa mishi hannu yana faɗin congratulations, congratulations Siraj. Hannun nashi Siraj ya kalla sannan ya kalle shi. Ban yi zaton wannan daga gare ka ba. So tell me, menene sirrin? Murmushi Yarima ya sake ya ce babu komai Siraj, kuma bana so ka sake ɗauka ta cikin maƙiyan Kasim no more. Fuskar shi Siraj ya ƙura wa ido Nan Yarima ya ƙaraso kusa da shi ya dafa shi. Siraj, abin da ya samu Kasim ya karantar da ni abubuwa da dama. Just look at him. Da a ce mutuwa yayi, da ya yi kyakkyawar cikawa, kowa yana kuka da rashin shi. Ni kaina ban taɓa ji abin da na ji game da Kasim ba, irin wadda na ji daga jiya zuwa yau. Siraj, Kasim yana da farin jini gurin kowa. Ba kuma komai ya ja mishi wannan ba, face kyakkyawan mu'amala da kowa. Sukuku Siraj yayi yana kallon kamun ya ce, Yarima, kai ne da kanka kake wannan magana? Ni ne Siraj, ina nadamar abin da na yi ma Kasim. Da a ce ya mutu da ban san ya duniya da mutane za su kalle ni ba. Ban san abin da zan faɗa wa Ubangijina ba. A jin zuciya Siraj ya sauke ya ce, idan har da gaske ka yi nadama, ba a farin ciki kawai za a gani ba, a aikace za a gani. Yarima, zan fi kowa jin daɗi idan ka zub da duk wani mummunan hali naka, ka canza rayuwarka, ka mai da kanka ba kowa ba. Mulki fa ba dawoma yake ba, kamar yadda sarauta ba ta dawoma. Dole ne ka bar su su barka. Shin idan da tunanin mutuwa ma me zai kawo girman kai da ɗagawa kowa? Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah da kuma bauta masa. Shi ne kawai ya fi wani. Idan har da gaske ne to zan fi kowa farin ciki da haka, tunda dai har ka gane. Yarima ya ce, ina son ka zubar da duk wani kallo da kake min na mara kyau, na mara kyan hali ko kuma wanda zai iya cutar da kai. Ina son mu koma normal kamar da. Murmushi Siraj ya yi, ni ma zan so haka, sai dai har yanzu gani nake kamar ba Yariman da na sani ba ne. Murmushi kawai ya juya ya sa hannu a aljihu ya nufi ƙofar da za ta fitar da shi daga gurin gaba ɗaya. Da ido Siraj ya bi shi har ya fice. Kai tsaye ya nufi gidan Hajiya. Falo ya same ta gida ita da bakinta suna fira, tana ganin shi ta zauna tana kallon shi. Ɗaya bayan ɗaya bi su duk sai da ya gaishe su sannan ya nufi cikin ɗakin. Ba Hajiya ba har su sai da suka yi mamakin abun da yau Yarima ya musu abun da bai taɓa ba. Tashi Hajiya ta yi ta nufi ta bi bayan shi, zuciyarta cike da tambayoyi ta shiga ɗakin. Yana ganin ta ya sakar mata murmushi. Hajiya ta, Na'am Yusuf. Sai ta zauna sannan ta ce, ka canza Yarima fiye ma da yadda nake tsammanin ka. Me yake faruwa? Faɗa min. Yafiyarki nake nema. Na san na ɓata miki da yawa Hajiya. Kai ta girgiza mishi sannan tana murmushi. Sau nawa kake so na ce na yafe maka Yusuf? Na yafe maka, na yafe maka, na yafe maka. Na faɗa maka ni da mai martaba tuni muka yafe maka. Babu sauran ɓacin ranka cikin ranmu. Dukawa ya har ƙasa ya ce, Hajiya, ina neman wata alfarma a gare ku. Ka faɗi koma menene zan yi maka shi Yarima. So nake ka zo ku zaɓa min matar aure ke da mai martaba. Wani irin daɗi mummy ta ji sai kawai idonta suka cika da ƙwalla. Na gode Yusuf, Allah ya maka albarka, za mu zaɓa maka matar da ta dace da kai insha Allah. Tashi ya yi tsaye ya rungume ta ya rumshe ido. Wannan kenan. Ranar da Mairo ta cika sati ɗaya da haihuwa, yaro ya ci sunan Yusuf, sunan Yarima aka yi mishi laƙani da Little Yarima. Sosai Yarima ya ji daɗin sunan da aka sa mishi. Ba kamar sosai Yarima ya ji daɗin. Kun san me yasa ni gaba ɗaya na gagara faɗa? In ba na yi tsammanin Kasim zai mutu ba in towe. Kai lallai. Ranar da Mairo ta cika sati ɗaya da haihuwa, yaro ya ci sunan Yusuf, sunan Yarima aka yi mishi laƙani da Little Yarima. Sosai Yarima ya ji daɗin canza masa suna da aka yi, in takwara da aka sanya mishi. Ya ji daɗi sosai. Jariri da uwar shi sun ga gata. A ɓangaren su momi ma ba sai na faɗa muku ba irin kayan barka da zuba da mutane suka dinga kawa da kuma dai abubuwa da dama. Su goggo kan bana cewa komai don nasu farin cikin baya faɗuwa. Ciye-ciye ne, shaye-shaye an yi shi. To, wancan ɓangaren kuma ciwo ne yake zuwa nan take amma lafiya sai sannu-sannu take shiga. Haka Kasim ya ci gaba da jinya yana samun kyakkyawar kulawa daga ɓangaren matan shi da kuma momi. Yarima da Hajiya ma ba baya ba, kusan kullum sai sun jijje asibiti har ya samu sauƙi aka sallame shi. Ranar da ya dawo gida, Mansura da Mairo kamar za su zuba ruwa ƙasa su sha don murna.
A nan gasa ya shiga tsakaninsu, kowace ta riƙa ƙoƙarin ganin ta kyautata mishi, kuma suka haɗa kansu kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Bayan wata 4 da sallamar Kasim daga asibiti, aka ɗaura auren Yarima da amaryar shi. Hajiya ta zaɓa mishi ‘yar wani tsohon kusa ne a Katsina. An zubar da naira, tsayawa faɗa muku irin shagulgulan bikin da aka yi ɓata lokaci ne. Bikin shi da wata 2 aka yi na Siraj da amaryar shi a Abuja. Aka yi komai, can ne Mansuran ta ziyarci wata asibiti mai zaman kanta don a duba mata lafiyar mahaifarta. Duk wani bincike da ya dace sai da likitocin suka yi, sannan suka tabbatar mata da ba za ta iya ɗaukar ciki ba don mahaifarta ta lalace sosai ta yadda ba za ta iya riƙon ciki ba. Baƙin cikin Mansura ya yi sosai. Baƙin ciki sosai Mansura ta yi da na sanin abin da ta yi. Little Yarima na da shekara da wata 5 mai ta sake samun wani ciki. Murna gurin Momi da Kasim ba a magana. Kasim kamar ya haɗe dan farin ciki. Cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ta fara rainon cikinta har ya girma, ta haifo 'yan biyu duk mata. Aiko lokacin ne Kasim ya ce ba ta ga komai ba in dai so da ƙauna ne. Yanzu ya fara nuna mata. Mairo ta yi fara, ta yi bulbul da ita, sai sheƙi take, komai nata gwanin ban sha'awa. Mansura ma ba baya ba, don duk wani ɓacin rai nata ta aje shi gefe, suka riƙe juna da amana, ba wani maganan kishi da wani kyakkyaman juna, kowa son junansa suke da wani kawai duka da sauransu. A ɓangaren Yarima ma ba shi da wata matsala, shi da matar shi farin ciki ne da jin daɗi kawai a gidan. Duk wani hali nashi mara kyau ya zubar da makamansa ya ajiye, ya mai da Kasim amininsa. Kamar yadda abun ya faru, na san mutane ba su so hakan ba, sun yi tunanin cewa Kasim da su abokan juna abokanan gaba ne. To ba haka abun ya kasance ba, alhamdulillah, tammad bihamdillah. Duka duka a nan labarin ya koma kamar yadda ya kasance tatsuniya, haka kuma aka kammala shi a tatsuniya. Duk abin da na muku ba daidai ba, ina roƙon gafaran ku da ku yi haƙuri ku yafe mini a matsayina na mai koyo. Sannan ku kuma da kuka bibiye ni a cikin labarin, duk wasu motsi da sauransu da kuma jinkiri duka ku yi haƙuri, ba za a ƙara ba insha Allahu. Babu abin da nake nema tare da ku face ta addu'a zan ce, wai ina cewa tatsuniya. Addu'ar ku shine abin da nake alfahari da shi kuma nake jin daɗin shi. Wa'anda nake ma laifi kullum da koyaushe afuwar ku nake nema domin na samu jin daɗi a cikin rayuwata. Saboda haka duka duka a nan muka dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don farin cikin ku da nawa nima duka.